حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. أيتي سيسو ما أزبو أطنطن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi wanda muka saba gabatar da karatuttuka. A yau muna daren ɗaya, daren 2 ga watan 6, hijira tana da shekara 1445, daidai da 14 ga watan 12, miladiya 2022. A yau a ka'idar yadda ya kamata za mu yi karatu ne a cikin littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, amma saboda ɗansu dalilai za mu tattauna wani darasi mai taken Alhuququl Wajiba fil Islam, haƙoƙi wanda suke na wajibi, na dole a musulunci. Akwai haƙoƙi wanda suke wajibi, suke dole akan musulmi, wanda ya wajaba ya kula da waɗannan haƙoƙin. Waɗannan haƙoƙin a taƙaice za su kai haƙoƙi 10. Amma mafi girma daga cikin waɗannan haƙoƙin shine haƙƙullahi azza wa jal, haƙƙin Allah madaukakin sarki a matsayin shi na Ubangijin da ya halicce ka, ya kawo ka a doron duniya ba don komai ba sai don saboda ka bauta mishi. Sananne ne, Allah ya gai cikin Ƙur'ani yana cewa: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce ba halicci aljani da mutum ba saboda wani abu sai don su bauta mini kawai. Kenan manuwar da ta sa Allah ya halicce mu shine al'ibada, bauta. To babu wani haƙƙi mai girma wanda yake dolanka, wajibinka, kamar wannan haƙƙi na ka bauta ma Allah. Shi yasa al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda wata rana Annabi yana saman wani jaki wanda ake kira Ufair ko wata jaka. Mu'adh bin Jabal yana goye a bayan shi alaihi salatu wassalam. Mu'adh ya ce suna tahiya sai Annabi ya kira shi alaihi salatu wassalam, kira daban-daban so ɗaya-ɗaya har so uku. In Annabi ya kira shi ce: "Ya Mu'adh," sai ce: "Labbaika ya Rasulallah," alaihi salatu wassalam. Ya ce: "Annabi, ina karɓa kiranka." Ya ce mishi: "Tadri ma haqqullahi ala al-ibad? Ko ka san menene haƙƙi na dole wanda Allah maɗaukakin sarki yake da akan bayin shi, akan halittun shi? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Shin kuma ko ka san menene haƙƙin su bayi akan Allah maɗaukakin sarki?" Mu'adh ya ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Ya ce Allah da manzon shi su suka yi sani, ba ni da ilimi, ba ni da masaniya game da wannan. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi: "Haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a." Haƙƙin Allah wanda ya wajaba akan bayi, wanda yake bin halittun shi, shi ne su bauta ma Allah shi kadai, kada su haɗa shi da wani a cikin ibada. Wanda wannan shine ake kira at-tauhid, kaɗaita Allah da ibada. Kada ka sanya ma Allah kishiya a cikin ayyukan da Allah yake yi. Allah ke kashewa, shi ke rayarwa, shi ke halitta, shi ke ba da arziki, Shi ke jarabtar bayi da cututtuka, shi ke jarabtar mutane da talauci. Duk waɗannan ayyuka na Allah, ka yarda cewa Allah shi kaɗai yake yi, kada ka shingina ma wani su wanda ba Allah ba, kuma kada ka sanya ma Allah abokin tarayya cikin ayyukan shi. Haka naka ayyuka da za ka yi kai bawa, sallah, azumi, hajji, zakka, yanka, sujada, bakance da sauran nau'ukan ibadu wanda bawa yake yi, ka yi ma Allah shi kadai, kada ka haɗa shi da wani a ciki. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah ya ce annabi alaihi salatu wassalam ka gaya musu, ka ce da sallarka da yankanka da rayuwarka da mutuwarka gaba ɗayansu ka sadaukar da su ne ga Allah madaukakin sarki. Allah baya da abokin tarayya. Sannan kuma kada ka sanya ma Allah kishiya a cikin sunayen shi da siffofin shi. Daga cikin siffofin Allah, Ubangiji ne wanda lam yalid wa lam yulad, bai aihu ba, ba aihe shi ba. To wannan sifar kada ka ɗauke ta ka baiwa wani Allah ita. Daga cikin siffofin Allah akwai kasantuwar shi wanda idan ya so yayi wani abu, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah yana so yayi wani abu kawai yakan ce kun, sai abun ya kasance. To wannan siffa ce ta Allah, kar ka ɗauke ta ka ba wani daga cikin halittu wanda bawa ne ga Allah daga cikin bayi, ba ainihin abun bauta ba ne, Allah shi kaɗai ne ake bauta ba. Shi yasa a duk duniya babu zunubin da za ka yi kamar ka ɗauki wannan haƙƙi na Allah ka bai wani Allah shi. Allah ya cancanta ka bauta ma, sai ka haɗa Allah da wani a cikin bautan nan. Ba zunubin da za ka yi wanda ya kai wannan girma. Wannan zunubin saboda munin shi yasa ake kiran shi shirka, wanda in mutum ya mutu a kan shi ba yadda za ta yi Allah ya mishi rahama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta ma duk mutumin da ya mutu yana shirka da shi, amma yana gafarta ma mutum abin da bai kai shirka ba idan ya ga dama. Shirkan nan saboda muninta, dalilinta Allah madaukakin sarki ya aiko manzanni, ya turo annabawa, ya saukar da littattafai dan a rosa shirka a yi tauhidi. Saboda tauhidin nan ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya yi duniya, ya yi ɗan adam, ya yi aljanni, ya yi wuta, ya yi aljanna, ya saukar da duk littattafan da ya saukar dan saboda wannan shi ne haƙƙi mafi girma wanda ya wajaba akan baya, akan bawa. Shi yasa ba wani annabi daga cikin annabawa wanda ya zo face yana kiran mutane ne zuwa ga abu na farko su tsayar da wannan haƙƙi. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Duk wani annabi da Allah ya aiko a cikin al'ummomi, Allah ya ce hakika mun aiko kowace al'umma, mun aiko mata manzo wanda zai zo ya kira su ya ce su bauta ma Allah, kada su haɗa Allah da wani a cikin ibadarsu. Kenan haƙƙin Allah shine sama da dukkan haƙƙoƙi na ka tsaya ka bauta mishi, ka yi mai ibada. Wannan shine haƙƙi na farko wanda ya wajaba akan mutum. Haƙƙi na biyu shine huququn nabiyyi alaihi salatu wassalam, haƙƙin annabi alaihi salatu wassalam. Annabi yana da haƙƙoƙi a kanka alaihi salatu wassalam. Na ɗaya, al'imanu bi nubuwwati, kai imani da cewa manzo ne da Allah madaukakin sarki ya aiko. Wannan haƙƙi ne da annabi yake binka alaihi salatu wassalam. Na biyu, mahabbatuhu alaihi salatu wassalam, ka so annabi alaihi salatu wassalam kama so shi saboda kowa da komai. Hadisi ya zo a Bukhari, annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya zamanto yana so na sama da iyayen shi, yana so na sama da 'ya'yan shi, yana so na sama da dukkan halittu gaba ɗaya. Kai sai ka so annabi alaihi salatu wassalam sama da yadda kake son kanka ma. Wannan haƙƙi ne da annabi yake bin ka, ka so shi alaihi salatu wassalam.
Daga cikin haƙoƙin annabi a kanka akwai ta'atu, yi mai biyayya da da'a cikin abubuwan da yake ba da na umurni. Allah madaukakin sarki ya gayyace wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi ma Allah biyayya, ku yi mai da'a, ku yi ma manzon shi biyayya, ku yi mishi da'a. Daga cikin haƙoƙin annabi a kanka alaihi salatu wassalam akwai al-iqtida'u bihi, kai kwaikwayo da annabi alaihi salatu wassalam, ya zama to shi ne wanda kake kwaikwayo da shi, aƙidarka ta zama irin tashi, ɗabi'unka su zama irin nashi, tufanka da kake sawa kai kamanceceniya, kai koyi da shi a cikin tufanka da kake sawa, a kasuwancinka da mu'amalarka, zamantakewarka, makwabtarka, duk rayuwarka gaba ɗaya annabi ya zamanto shine model ɗinka alaihi salatu wassalam. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyaukyawan koyi game da annabi alaihi salatu wassalam. Sannan yana daga cikin haƙoƙin annabi alaihi salatu wassalam yi mishi salati a duk lokacin da aka kira sunan shi alaihi salatu wassalam. Babu mai rowa, babu marowaci kamar wanda zai ji an kira suna annabi alaihi salatu wassalam ya ƙi mishi salati. Shi yasa Allah ya umarni a cikin Qur'ani yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikun shi suna ma annabi salati alaihi salatu wassalam. Ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku rinƙa mai addu'ar salati da aminci. Wannan sai nuna cewa haƙƙi ne wanda ya rataye a wuyanka ka rinƙa ma annabi alaihi salatu wassalam salati. Shi yasa a shari'a aka tsara wuraren da ya kamata ka rinƙa ma annabi salati alaihi salatu wassalam. Daga ciki duk lokacin da aka kira sunan shi, daga ciki akwai yawaita mai salati ranar juma'a, daga ciki akwai yi mai salati a cikin sallah da sauran wurare wanda shari'a ta karantar ana mishi salati alaihi salatu wassalam, kamar irin bayan kiran sallah. Wannan duk yana daga cikin haƙoƙin annabi alaihi salatu wassalam a kanka, ka rinƙa mishi salati. Sannan gaskata shi cikin labarun shi, labarun da yake bayarwa na al'ummomin da suka gabata ne, ko na abubuwan da za su zo su faru ne, ko alamomin tashin kiyama ne, ko abin da zai faru a kabari, ko abin da zai faruwa a cikin wuta ko cikin aljanna, ko a hilin tashin kiyama. Wannan duk zaka gaskata annabi a ciki alaihi salatu wassalam. Wannan yana daga cikin haƙoƙi wanda suka rataye a wuyanka game da annabi alaihi salatu wassalam. Haka kuma daga cikin haƙoƙi da suka rataye gare ka game da annabi alaihi salatu wassalam, girmama sunnar shi, girmama maganganun shi. Saboda maganganun annabi alaihi salatu wassalam ba ɗaya suke da maganganun irin ragowar mutane ba. Annabi in yana magana alaihi salatu wassalam yana magana ne da wahayi. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In annabi yana magana, yana furuci, yana zance, baya magana ta son rai da son zuciya, yana magana ne ta wahayi. Wannan sunnar, wannan hadisan, duk hadisin da ya tabbata daga annabi alaihi salatu wassalam wajibi ka girmama shi. Ba za a ce ma annabi ya ce ka ƙara magana ba alaihi salatu wassalam. Da an kawo magana shi kenan, ba wata magana kuma, kowa ya ja baki ya shiru. Littattafan da aka rubuta hadisan shi a ciki, ka rinka girmama littattafan saboda suna ɗauke da maganar annabi alaihi salatu wassalam. Haka kuma daga cikin girmama maganar shi, in ana karantar da maganar shi, ka yi ladabi game da maganar shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya hana ɗaga murya akan murya annabi alaihi salatu wassalam. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ringa ɗaga murya akan muryar annabi alaihi salatu wassalam. Yana shiga a wannan babi a ce ma annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam a hadisi ingantacce, ka tsaya kana jayayya, kana gardama, ko ana karatun hadisa annabi alaihi salatu wassalam kana jayayya. Shi yasa al-Imamu Malik rahimahullah ya kasance idan ya zo zai karantar da hadisan annabi alaihi salatu wassalam, saboda girmama sunna da girmama hadisan annabi alaihi salatu wassalam, sai ya yi wanka, sai ya sanya turare, sai ya yi rawani, sannan ya hito ya karantar da hadisai. Shi yasa sahabbai duk wanda bai girmama maganar annabi alaihi salatu wassalam, za ga suna kausasa mai, suna nuna mai bai isa ba.
Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu wata rana yana karantarwa, ana cikin bayani sai yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan matanku za su je masallaci kar ku hana su. Sai ɗan shi na cikin shi ya ce wallahi lanamna'uhunna, ya ce wallahi sai mun hana su. Ya ce ina ce maka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in mata za su masallaci kar a hana su, ka ce sai kun hana su. Ya zazzage shi, ya gaya mai baƙaƙen maganganu, bai taɓa mai baƙar magana ba irin baƙar maganar da ya mai a wannan ranar, saboda mai bai girmama maganar Annabi ba alaihi salatu wassalam. Daga cikin girmama maganar Annabi alaihi salatu wassalam, in an ce Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, to ba a kawo maganar wani kuma. In an ce Annabi ya ce ko Abubakar, ba za ka ce Abubakar ya ce ba, ba za ka ce Umar ya ce ba. Shi yasa wata rana Abdullahi bin Abbas ya zo yana bayani, sai yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, sai wani ce to amma ala gafarta malam, ai Abubakar ma ya ce kaza, Umar ma ya ce kaza. Ya ce ana dab da Allah ya muku hadarin bala'i na duwatsu, ina ce muku Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, kuna zuwa ku ce min Abubakar ya ce ko Umar ya ce. Shi yasa wani malami yake cewa da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mukhatiri. In dai aka ce Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, to a bar maganar kowa kawai a riƙe tashi. Annabi alaihi salatu wassalam ana mishi biyayya, ana bin shi sama da yadda makaho yake bin ɗan jagora. Umarnin Annabi ya yi umarnin soja ƙwari. Kazan soja yan bashi umarni bai tsaya tambayar mai gidan shi dan me ko saboda me. To umarnin Annabi ya yi wannan ƙwari alaihi salatu wassalam. Da haka Annabi yana da haƙoƙi a kanka wanda wajibi ne ka ainihin cika su. Daga cikin waɗannan haƙoƙi, ba ka bauta ma Allah da abin da ba shi ya zo da shi ba. Wannan ke tabbatar da cewa ka yarda da manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Duk abin da ba karantarwar shi ba, duk abin da bai zo da shi ba, to kar ka bauta ma Allah da shi, kar ka yi addini da shi. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam yana da haƙƙi akan mutane. Wannan shi ne haƙƙi na biyu wanda yake haƙƙi na wajibi a musulunci. Haƙƙi na uku, huququl walidain, haƙƙin iyaye biyu. Iyayenka suna da ni'ima a kanka saboda su ne dalilinka na zuwa duniya. Su suka sanya ma suna, suka ciyar da kai, suka shayar da kai, suka yi ma tarbiyya har sai da ka zama abin da ka zama. Shi yasa a cikin Qur'ani za ku ga saboda girma haƙƙin iyaye, idan Allah ya yi bayanin haƙƙin shi wani lokaci sai ya haɗa shi da bayanin haƙƙin iyaye. Sai ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Shi yasa duk wanda bai girmama iyayen shi to bai tarbiyyantu ba da tarbiyyar musulunci. Iyayenka ba wai musulmai ba, ko iyayenka kafircinsu ya huce na Fir'auna da Hamana, to suna da haƙƙi a kanka. An fahimci wannan? Allah Maɗaukakin sarki, annabin shi alaihi salatu wassalam, wata rana Asma ta zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, a lokacin mahaifiyarta ta zo gurinta kuma tana ba musulma ba, ta zo neman alheri a wurinta, ta zo tana son ta sada zumuntar da ke tsakaninsu. Ta ce ba zan karɓe ki ba sai na je na tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, saboda ke ba musulma ba ce. Lokacin da zo ta gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce sili ummaki, je ki sadar da dangantaka da zumuntar mahaifiyarki. Da haka abin da shari'a ba ta yarda ba shine ka saba ma Allah ko ka saba ma Annabi alaihi salatu wassalam saboda iyayenka, saboda haƙƙin Allah da na manzo ya yi girma sama da haƙƙin iyaye. Amma duk da haka iyayenka abin da ya shafi ɓangaren rayuwar duniya, zamantakewa, za ka kyautata musu, za ka yi musu biyayya, za ka yi musu ɗa'a, ba za ka yi musu baƙar magana ba, duk da ba musulmai ba ne, za ka sauke haƙƙinsu. Amma abin da Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, amma kuma sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. In iyayenka sun yi gwagwarmaya da kai, suna son dole sai sun sa ka yi shirka ko sai sun sa ka saba ma Allah, Allah ya ce a nan fala tuti'huma, kada kai musu biyayya, kada kai musu da'a. Amma duk da haka a zamantakewar ku ta duniya, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. An fahimci wannan? Da haka in kana addini irin wanda manzo Allah ya zo da shi alaihi salatu wassalam, to a cikin shi akwai girmama iyaye. Shi yasa Tawus ibn Kaisan rahimahullah, kamar yadda Abdurrazzaq ya rawaito cikin al-Musannaf, Tawus yake cewa yana daga cikin sunna girmama mutane guda huɗu. Yana daga cikin sunna a girmama mutane guda huɗu. Daga cikinsu akwai alwalidan, iyayenka guda biyu. Iyayenka suna buƙatar ka kyautata musu, ka yi musu biyayya. Ayoyi da yawa sun zo game da wannan a cikin Alƙur'ani mai girma. Malamai suka ce in ka dunkule nassoshi da suka zo a Ƙur'ani da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam wajen kyautata ma iyaye, za ka ga cewa ba za a ce wane yana kyautata ma iyayen shi ba sai ya yi ababe guda biyar. Duk wanda baya yin ɗaya daga cikin guda biyar ɗin nan, to baka cikin masu kyautata ma iyayenka. Na ɗaya, bazlul ma'ruf, isar da alheri gare su. Duk abin da alheri ne, duk abin da za a ce biyayya ce, duk abin da za a ce ɗa'a ce, duk abin da za a ce kyautatawa ne, in dai bai saba ma Allah ba, bai saba ma musulunci ba, bai saba ma Annabi alaihi salatu wassalam, to za ka yi ma iyayenka shi. Idan ta kama, yi musu aiki da ƙarhinka, yi musu magana mai daɗi, cire dukiyarka ka tallafa musu da abin da ya kama da wannan, dole sai ya zama kana musu wannan. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, kafful adha, sai ya zama baka cutar da su, baka cutar da su da halshenka, baka cutar da su da aikinka. Duk wanda yake gaya ma iyayen shi baƙaƙen maganganu ko ya musu tsaki, to wannan baya cikin masu kyautata ma iyaye. Da Allah cewa yayi, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ko da iyayenka sun tsuho, sun kai irin matakin da sun manyanta sosai, wanda a wannan lokacin za ga waɗansu tsohin za su koma kamar yara, to Allah ya ce kada ka ce musu ko da uff ko uff, ba za ka gaya musu ba, ballantana abin da ya wuce wannan. Wala tanharhuma, kada kai ma iyayenka tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, in ka zo kana musu magana, ka gaya musu magana ta mutuntawa, ta karramawa, ta darajantawa, ta girmamawa. Wannan sai kana yin shi lokacin za a ce kana yi ma iyayenka biyayya ko kana kyautata ma iyayenka. Abu na uku, dole sai kana musu mai idkhalus surur, saka musu farin ciki, ka rinka sa su murna, ka rinka sa su jin daɗi. In kana bakanta musu rai, in dai ba sabo Allah suka bi sa ka ba, ka ƙi ransu ya ɓaci, a nan baka da laifi. Amma in ba haka ba, a rayuwa ta yau da kullum in ka ɓata musu rai, to ka tabbatar da Allah yana hushi da kai. Hadisi ne Imam Bukhari ya rawaito cikin Al-Adab al-Mufrad, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ridallah fi ridal walidain, samun yardar Allah yana tare da samun yardar iyayenka. In iyayenka na hushi da kai, suna gaba da kai, to kana cikin hushin Allah, kana cikin gaba, kana cikin hushi na Allah da kuma rishin yarda ta Allah madaukakin sarki. Wannan shi ne abu na uku. Na huɗu, sai kana musu addu'a. Duk wanda bai mai iyayen shi addu'a, to bai nan da kyautata musu. Shi yasa Allah ya ce qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka rinka addu'a ka ce Allah kai musu rahama yadda suka rene ni ina yaro ƙarami, ya Allah kai ma kai musu rahama. Kuma wannan addu'ar da ake ma iyaye tana da wurare ne guda uku. Na ɗaya, za ka yi ta a rayuwarsu tun suna da rai, za ka yi musu addu'a. Na biyu, bayan sun rasu za ka yi musu addu'a. Da Annabi ya gai alaihi salatu wassalam, daga cikin ababen da ke unhwanin mutum bayan ka mutu, daga ciki akwai addu'ar da 'ya'yanka za su rinƙa yi maka. Haka kuma za ka rinƙa yin addu'an nan inda suke ji, inda suna nan za ka yi addu'ar, inda babu sunan za ka yi addu'a, suna da rai za ka yi musu addu'a, sun rasu za ka yi musu addu'a. Ka rinka addu'ar su shi da kunnensu, saboda wannan yana saka musu mai asuru, yana saka musu jin daɗi, Yana faranta musu rai, wanda yana daga cikin abubuwan da in kana yin su za a ce kana kyautata ma iyayenka. Abu na biyar, sai ya zamanto kana da attawadu, sai kana mai da kanka ƙasa ga iyayenka. Duk abin da ka zama wannan a waje ne, ba gaban iyayenka ba. Kai sarki ne, a'a shugaba ne, a'a malam ne, a'a mai kuɗi ne, a'a mai ƙarfi ne, a'a soja ne, duk abin da gare ka na rawani da girma, wannan a wajen mutane kenan, amma wajen iyayenka ƙasa kake. Shi yasa Allah ya ce waqfid lahuma janaha dhulli min rahma. Kar ka zo ka rinka nuna girma da manyanci ga iyayenka. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai magabata yana zaune a majalisi, sai mahaifiyar shi ta leƙo ta ce kajin nan ko tantabarun nan ko dabbobin nan suna buƙatar abinci. Bai ce ma ɗalibai kai wane tashi ka zuba abinci. Karatun da yake karantarwa mustahabi ne yake nan gai, lada ce yake nan gai, amma yi ma uwar biyayya fa farilla ne. Sai ya ruhe littafi ya ce ma ɗalibai ba dama, kowa ya haƙuri, sai ya je ya gama aikinta sannan ya dawo ya ci gaba da karantarwar shi. Da haka iyaye tausaya musu ake yi, ba a yi musu girman kai, kuma ba ka iya biyan su a duniya. A dai yanzu da muke wannan rayuwar ba abin da za ka yi ka bi iyayenka. An fahimci wannan? A hali guda ne za ka iya biyan iyayenka da za ka isko shi a ƙangin bauta ka so shi ka 'yantar da shi, to kuma yanzu ba za ka samu wannan ba. Kenan ba yadda za a yi ka biya iyayenka. To ballantana a samu mutum matar shi ta gama shi da uwayen shi. Ka samu mutum ya yi kula da gidan shi sama da yadda yake kula da iyayen shi. Ballantana ka samu mutumin da yake ma uban shi gori, har ka ji wani malalaci ya ce tsohon nan bai iya riƙe kuɗi ba, ɓanna gare shi, da an ba shi dukiya ya lalata ta. Cikin bai iya riƙon kuɗin nan ya yi tanadin kuɗin da ya armo mahaifiyarka, ya ciyar da ita, har aka zo aka yi ka, ya ciyar da kai, ya shayar da kai, yanzu ka zan mutum amma bai iya riƙon kuɗi ba. Shi yasa Hausawa ke cewa da kaya da kai duka mallakar wuya ne. To anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka da abin da ka mallaka gaba ɗaya na babanka ne. In ya zo cikin arzikinka zai kwashi abin da ya ga dama ya kyala abin da ya ga dama. Da haka yana daga cikin mugunyar fahimta mu dinga zaman dogana mai iyayenka kankan ba, musamman ma wani lokaci wani zai ga cewa uwayen shi jahilai ne, shi yayi karatu, ce ba su gane a ce tsohin ga lokacin su ya huce, sun kasa fahimta. In ka shiga kabari zaka gane lokacin su bai huce ba. To wannan shi ne haƙƙi na uku daga cikin haƙƙoƙin da suke wajibi a musulunci. Haƙƙi na huɗu, haƙƙul ulama, haƙƙin malamai. Malamai suna da haƙƙi akan al'umma wanda ya wajaba akan al'umma su tsayi da shi. Na ɗaya, kar ka manta cewa annabawa su malamai suke tsaye da aikin annabawa bayan tahiyar annabawa. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai a hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, yake cewa al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Allah cikin Alƙur'ani mai girma a ayoyi daban-daban, a surori daban-daban, ya nuna falalar malamai da darajarsu da ƙimarsu da matsayinsu a musulunci. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna darajar ma'ilmanta da ƙimar malamai har ta kai inda yake cewa malami yana daga cikin mutanen da ke da darajar da komai yana roƙa mai gafara. Ya ce hatta alhitanu fil bahar, hatta kihin da ke cikin ruwa yana yi ma malamai addu'a, yana musu fatan alheri. To malamai su ne masu haskaka ma mutane rayuwa ta su bayyana musu kaza halal ne, kaza kuma haramun ne, Allah yana son wannan, Allah bai son wannan. In ka yi wannan zaka tsira duniya da lahira, in ka yi wannan za a yi ma azaba a gobe kiyama, ga hanyar da za ka bi ka samu tsira gobe lahira. Duk mai irin wannan aikin ya cancanci a girmama shi. Da haka haƙƙi na farko da malamai ke bin al'umma shine al-i'tirafu bi fadlihim, ka tabbatar da daraja da matsayin da Allah ya ba su. Kada zaman to kana rena malamai, kana walaƙaitar da su, kana ƙasƙantar da su, kana musu kallon waɗansu gidadawa waɗanda ba su waye ba. Kun san wannan yana daga cikin aƙidar da Musamman Turawan mulkin mallaka suka sanya a cikin al'umma, ƙoƙarin nuna musu cewa malamai ba komai ba ne, mutane ne wanda ba su waye ba, waɗansu gidadawa ne. To wannan sharri ne. Duk al'umma da ta rena malamanta, to ba za ta ci nasara ba a rayuwarta. Sannan daga cikin haƙƙin da malamai ke bin al'umma akwai kiyaye mutuncinsu. Yana daga cikin kiyaye mutuncinsu, kar ka gaya ma malami abin da bai dace a gaya mai ba. Irin da za ga 'yan social media, ga mutum ya hau wajen commentaire saboda wani malami ya yi bayanin da bai maka ba, ka rinƙa mai zagi na uwa da uba. Ka ji mutum ya ce wa malami wawa kawai, ko daƙiƙi, ko jaki, ko sakare, ko dabba, ko jahili. Shi in ka tsayar da shi ba zai iya kama Fatiha lahiyayya ba. Ni a da ban yi tsammanin lalacin mutane ya kai wannan matakin ba, inda za ka ga mutum mahardaci Ƙur'ani, masani fiƙihu ko hadisi, masani tafsirin Ƙur'ani, jahili ya iya ce mai sakare ko ya ce mai daƙiƙi. Wannan duk mutumin da kaga yake wannan, to ɗan ƙaramin gida ne. In ka bincika za ka ga cewa ba ɗan mutunci ba ne. Ko iyayen shi na da mutunci, to tarbiyyar shi ba ta yi ba. Duk mai tarbiyya bai zagin waɗanda suke gaba gare shi. Asarin da na karanta ɗazu na Ɗawus ibn Kaisan da yake cewa yana daga cikin sunna girman mutane guda huɗu, ya ce al'alim, malami. Sannan yana daga cikin haƙoƙin malamai akan al'umma kyautata musu zato. Za ga wanda suna muna nama malamai zato. Wani ya ga malami da tuha mai kyau sai ya ce malaman nan ya kamata su ma a bincike kansu, ina suke samun kuɗi. Ya ga malami da mota ya ce to ina malamai ina mota, wannan malamin ɗan duniya ne. In ba zaman ɗan duniya ba, malami da Gezner, malami cikin villa, malami da V8, ina malamai ina waɗannan ababe. Wannan muna na musu zato ne. Ko mutum yana wa'azi yana karantarwa, ka muna na mai zato ka ce wannan da gani suna ne yake nema ba dan Allah yake yi ba. Ikhlasu yi dan Allah wani abu ne tsakanin mutum da ubangijin shi, ka bar shi tsakanin shi da Allah, wannan ba ta shahe ka ba. Kamar yadda ya daga cikin haƙoƙin malamai a lokacin da suka yi kuskure a ci gyaran su da salon da ya dace. Malami in yayi kuskure, kuskuren shi ya kasu gida biyu. Akwai kuskuren da shi ne ya shafa, to irin wannan sai a je a yi mai nasiha, a gaya mai cewa abin da yake ɗin nan bai dace ba. In kuma ya yi kuskure ne a abin da ya shahi addini, to wannan ba a shiru kan kuskura, saboda da ya yi kuskuren waɗansu za su yi koyi da shi. Shi yasa Umar bin Khattab yake cewa, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya rawaito a cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi da waɗansu daga cikin magabata, Umar yake cewa ababe guda uku suna rusa addini. Yace daga ciki akwai zallatu alimin, kuskuren malami. To idan malami ya kuskure, ba a ƙyale kuskuren ya ta yawo, mutane suna aiki da shi suna halaka. Dole za a yi bayani, amma za a yi bayanin ne bisa kan salo da tsari wanda musulunci ya karantar. Shine tun da shi ɗin ya yi kuskure, a nuna mutane cewa abu kaza da ya yi kuskure ne, kar a koyi da shi. Sannan kuma baya shiga cikin babin girmama malamai a ɗauki malamai a ba su matsayin Allah ko a ba su haƙƙin Allah. Wannan bai cikin girmama malamai. Kamar ya zamanto ana yin malami sujada, ko ya zamanto ana ɗawafin kabarin shi bayan ya mutu, ko ana roƙon shi, to wannan baya cikin girmama malamai, saboda shari'ar musulunci ba ta yarda da wannan ba. Haka yana daga cikin haƙoƙin malamai ba su uzuri a inda suka cancanci a ba su uzuri. Wani lokaci malami zai yi kuskure saboda ɗan adam ne, wanda kullu bin adam khata, duk ɗan adam yana kuskure. To wani lokaci zaka ga abin da wani malami zai yi ba ma kuskure ba ne, amma sai ya zama laihi wanda Allah bai haramta mai ba, amma sai mutane su rinka tsananta mishi akai. To wannan haƙƙi na nawa kenan? Haƙƙi na huɗu. Haƙƙi na biyar daga cikin haƙƙoƙin da suka wajaba a musulunci, haƙƙul hukam, haƙƙin shugabanni. Al'umma manya-manyan gimshiƙanta shine shugabanninta da malamanta. Sannan waɗansu wanda suke tare da su Amma dai mafi girma a cikin al'umma su ne waɗannan guda biyu, malamai da shugabanni. Duk al'ummar da kaga ba su san kimar shugabanninsu ba, gama garin mutum zai iya hitowa ya hau mimbari ko ya shiga cikin Facebook ko ya shiga cikin kafofin sadarwa ya iya zagin shugabanni, ya ci mutuncinsu, ya la'ance su, ya tsine musu, to wannan al'umma ɗin tana dab da halaka. Saboda shugabanni su ne ke iya tahiyar da al'umma, a hannunsu Allah ya saka tahiyar da rayuwar al'umma. To ya waye gari su ma ba su da kima, to ga yamin wane ne ke da kima kuma? Girmama shugabanni cikin addini yake. Allah madaukakin sarki ya gaya a Qur'ani, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Allah ya ce ku yi ma Allah biyayya, ku yi wa manzo biyayya alaihi salatu wassalam, sannan kuma jagororinku ku yi musu biyayya, ku mutunta su. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man ahana sultana ahanahu Allah. Duk wanda ke walakaitar da sarakuna, shugabanni, duk wanda ke walakaitar da su, to kai ma sai Allah ya walakaitar da kai. Da haka yana daga cikin haƙoƙin shugabanni, in Allah ya naɗa maka shugaba, in musulmi ne, ka yarda da cewa shugabanka ne. Duk mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku wani ya zama jagoranku kuma musulmi ne, ka ce kai ba ka yarda da jagorancin shi ba, to in ka mutu kai mutuwar jahiliya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga ya ce man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitatun jahiliya. Duk wanda ya mutu yana ganin shi bai da shugaba, shi kowa ba shugaban shi ba ne, to in ka mutu kai mutuwar jahiliya. Daga cikin haƙoƙin da shugabanni ke binka shi da yi musu addu'a, saboda addu'a tana tallafa musu wajen jagorancinsu. Shi yasa yana daga cikin bambancin Ahlus sunna da khawarijawa. Su Ahlus sunna shugaba suna addu'a ne Allah ya gyara shi, amma khawarija kuma suna baƙaƙen addu'o'i ne akan shugabanni. Imamu Ahmad rahimahullah da Fudail ibn Iyad rahimahullah suna cewa da Allah ya ba su wata addu'a wadda da sun yi ta ba shakku Allah zai karɓa, suka ce da shugabanni za su yi maita. Saboda idan Allah ya sa shugaba ya gyaru, to al'umma za ta gyaru. Fudail ibn Iyad yake cewa idza ra'aita ar-rajula yad'u lis-sultan, in ga mutum yana addu'a Allah ya gyara shugabanni, Allah ya shirye su, to fa'lam annahu sahibu sunna, Ahlus sunna ne. Wa idza ra'aita ar-rajula yad'u 'ala as-sultan, in ga mutum yana baƙaƙen addu'o'i ga shugabanni, fa'lam annahu sahibu hawa, dan son zuciya ne, ba shiryayye ba ne. Ko da suna ba daidai ba, dama wanda daman bai nan ga yin daidai, to da addu'ar Allah ya gyara shi da addu'ar Allah ya la'ance shi, wanne ya cancanta kai mai? Allah ya gyara shi. Tunda in mutum yana jagorancinka, kai kana ganin yana ga zaluntarka, kuma ka ƙara mai bakar addu'a, wato ya ƙara lalacewa kenan, a ƙara shiga bala'i kenan, wanda wannan kuskure ne. Sannan yana daga cikin haƙoƙin shugabanni kan al'umma shine a yi musu nasiha. Shugaba kuma yadda ake mai nasiha shari'a ta tsara. In za ka yi ma shugaba nasiha, za ka zo ne inda yake, ga ka gashi ka yi mishi nasiha. Ba wai za ka je Facebook ne ka yi rubutu ka ce ni wane ina kira ga shugaba kaza ba, wannan ba karantarwar musulunci ba ce. Wannan koya mutane disorder ne, rishin tsari ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai a hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito da waɗansu malamai, ya ce afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Jihadi mafi girman da za ka yi shine ka zo wajen shugaba azzalumi, ga ka gashi, ka gaya mai gaskiya. Amma ka je can cikin mutane, wannan tonan asiri ne. Kuma daga cikinmu ba wanda zai yadda a yi mai wannan. Ka yi laihinka kawai mu zo ran juma'a in ɗale mimbari in ce wane ɗan wane, jiya da dare ka yi kaza, ka ji tsoron Allah, Allah bai son wannan. Ko in ce saƙo daga liman zuwa ga wane da ke unguwan nan, ya san da cewa kaza da kaza da yake yi ba kyau. Dukkan mutane za su yi ittifaki, za su ce wannan tona asiri ne ba wa'azi ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma in shugabanni ake yi ma kabbara mutane suke, daɗi suke, kai malam wani bai da tsoro, saboda ba kai ma ba. Da Allah ba haka ba ne? Ci kai wannan malami zarumi ne, wallahi ba zarumta ba ce, Wannan saba ma Allah ne, saba ma annabi ne alaihi salatu wassalam. Shugaba ba a son ka zo kana caccaka shi kan mimbari, don za ka samu mutane su rena shi. Shi yasa Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa, Ibn Abi Asim ya rawaito wannan atharin da isnadi jayyid, yake cewa nahana kubara'una, ya ce dattijawanmu daga cikin sahabbai sun hana mu an sabbi wulatina, sun hana mu mu zagi shugabanninmu. Annabi alaihi salatu wassalam tarbiyyar da ya musu shine la tasubbu umara'akum, kada ku rinka zagin shugabanninku, ko da sun muku ba daidai ba, ku ɗauki hanyar da ta dace wadda za a je a gansu, a yi musu nasiha, a yi musu wa'azi, a gaya musu gaskiya. Amma zagin su, la'antar su, tsine musu, wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce. Shi za ku ga yanzu lalaci ya kai inda kowa zai iya zagin. Ku duba, za a zagi shugabanni, za a zagi sarakuna, za a zagi masu kuɗi, za a zagi malamai. To wa ya rage ma al'umma? Babu wanda ya rage. Wanda rashin tarbiyya ne. Kuma ka auna da kanka, in kana da ɗa, a ce ɗanka ya zo ya tara mutane cikin unguwa saboda ka yi wani kuskure a cikin gida, ya kamata da sai ka bashi kuɗin kari, baka bashi ba. Sai ya zo ya tara mutanen unguwa ya ce ina so baba ya sani kuɗin karin nan da bai bayar ba a yau, Allah za ka shi daɗin wannan da Allah. Musulunci addini ne wanda yake mai ainihin tsari. Da haka yana daga cikin haƙoƙin shugabanni a yi musu addu'a, kamar yadda a babin malamai da muka yi magana, su ma malamai yana daga cikin haƙoƙinsu a yi musu addu'a. Shi yasa kuke ganin tarbiyyar malaman musulunci ta gudana, idan ka kira sunan malami in yana da rai sai kai mai addu'a, ka ce hafizahullah, Allah ya tsare shi ko Allah ya kare shi. Shine zaka sha a ƙasashen Hausa aka kira su a ce Allah gafarta malam, ko a ce akramakallahu, da abin da ya kama da wannan. Tarbiyya ce ta musulunci. In kuma mutumin ya rasu daga cikin malamai, in ka kira sunan sai ka ce Allah shi kanshi. Haƙƙi na shidda daga cikin haƙƙoƙin da suke wajibi a musulunci, akwai haƙƙin al'arham, wanda suke ‘yan uwanka ne, zumunka, danginka. Zumunta wata abu ce mai girma a musulunci. Shi yasa yana daga cikin siffofin maɓarnata, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, suna yanke zumunta. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke ma junanku magiya da sunan shi, ka ce wani dan Allah imir kaza ko dan Allah bari kaza. Wal arhama, haka ku ji tsoron zumunta, kada ku yanke ta. Na daga cikin sababban da ke sa Allah ya la'anci mutum, a dalilan da ke sa Allah ya la'anci mutum ya cire albarka a rayuwarka, akwai yanke zumunta a ciki. Da haka sadar da zumunta wajibi ne, haƙƙi ne na dole. Wanda suke kuma al'arhamu ɗinka, wanda suke danginka ne na zumunta, shine dangin uwa da dangin uba. Baya halatta ga musulmi ya zamanto ka yanke zumunta ko kana gaba da 'yan uwanka ko danginka wanda kuke ɓangaren uwa ko kuma ɓangaren uba. Wannan shine haƙƙi na shidda. Lokaci na tahiya, mu yi a gurguje. Haƙƙi na bakwai shine huququz zawjain, haƙƙoƙin ma'aurata. Idan kana da mata, wajibi ne a kanka ka kiyaye haƙƙoƙinta. Duk wanda yake da mata ɗaya tana bin shi haƙƙi 15. In biyu gare ka, kalisawa sun zan 30. Idan huɗu gare ka, 60 ne suka rataye a wuyanka. Kowanne daga ciki sai Allah ya tambaye ka kai gobe kiyama. Daga cikin mafi girmansu akwai kula da addininsu, akwai kula da cinta da shanta da tuhanta da inda za ta zauna, da kula da lahiyarta, da kula da iliminta, da kyautata mata. Wannan duk haƙƙi ne da ya rataye a wuyanka, kuma Allah zai maka hisabi akan su gobe kiyama. Wanda duk yake zaluntar matar shi dan yana ganin ta da rauni, yana ganin ba komai ba ne, to ya sani zai zo ya tsaya gaban Allah, Allah zai tambaye shi kan wannan amanar da ke a hannun shi. To haka ita ma mijinta na binta haƙoƙi, wanda shi nashi ba zancen 15 ba ne. Da Allah ya gai cewa wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Mata suna da kwatankwacin irin haƙƙin da suke bin maza, sai dai walin rijali alaihinna daraja.
Maza suna da ɗoriyar haƙƙi a kansu sama da yadda su suke da haƙƙi a kan maza. Da haka ita ma mace za a yi mata hisabi, za a yi mata tambaya kan waɗannan haƙƙoƙi ɗin. Wannan shi ne haƙƙi na bakwai. Haƙƙi na takwas da yake rataya a kan mutum, in kana da 'ya'ya, huququl abna, 'ya'yanka suna da haƙƙi a kanka. Haƙƙi na farko da ɗanka yake binka, kar ka yadda ka aihe shi ta hanyar da ba aure ba. Duk wanda ka aihe shi ta hanyar da ba aure ba, ka zalunce shi, saboda ka zubar mai da mutunci, ka zubar mai da kima. Gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka kan wannan, me yasa ka je kai zina bayan ga mata nan Allah ya halatta maka aura? Sannan ka zaɓan mai suna mai kyau, wannan haƙƙi ne da yake binka. Kai mishi tarbiyya, haƙƙi ne da yake binka. Ka ba shi ilimi, ilimin nan na addini ne ko ilimin rayuwa ne, wannan haƙƙi ne da yake binka. Sannan ka ɗora shi kan hanyar da idan ya taso zai yi alfahari da kai, ya zamanto ya samu tarbiyyar addini, ya samu ilimin addini, ka ɗora shi kan hanya ko dai kasuwanci ko sana'a ko karatun zamani da sauransu. Wannan haƙƙi ne da ɗanka yake binka. Daga cikin haƙƙoƙin da 'ya'yanka suke binka, kada ka yi zalunci tsakaninsu, ka yi daidai wa daida tsakaninsu. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Wannan ma haƙƙi ne da ya rataya a wuyanka. Haƙƙinka na 'ya'ya kenan, haƙƙin 'ya'ya kenan. Haƙƙi na tara, haƙƙul amal, haƙƙin aiki ko kuma haƙƙul wazifa, haƙƙin aikin da aka ɗauke ka kana yi. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, aikin nan da gwamnati ta baka akwai haƙƙi da ya rataya a wuyanka, saboda ana maka albashi a kan shi. Za ka zo a kan lokaci, abin da ake so ka yi dole za ka yi shi. Kuɗin da aka sa a hannunka a ma'aikatar dole ka kula da su, dole ka nisanci cin hanci, ka nisanci bambanci tsakanin mutane ko fifitar da mutane. In aka zo neman service a wajenka, in wanda ɗan uwanka ne ko ɗan ƙabilar ka ne ko dangin ka ne za ka yi mai, amma wanda baka sani ba ko wanda ba ɗan ƙabilar ka ba ko wanda ba ɗan uwanka ba ba ka yi mishi, ko sai ka ga dama ka zo aiki ko ka yi retar ko abin da ya kama da duk wannan sai ka yi bayani gaban Allah. Waɗannan ayyuka da ke a hannun mutane na gwamnati amana ce, kuma haƙƙi ne da ya rataya a wuyanka. Allah kuma ya ce la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum. Ya ku masu imani, kar ku ci amanar Allah, kar ku ci amanar Annabi alaihi salatu wassalam, kuma kar ku ci amanar ayyuka da aka damka a hannunku. In ba gwamnati kake ma aiki ba, wani ne ya ɗauko ka ya sa ka a shagon shi, to akwai haƙƙi tsakaninka da shi. Kai mishi adalci, kar kai mai sata, kar kai yaudare shi. In wata ma'aikata ce kake ma aiki mai zaman kanta, societe ne wanda prive ne ko abin da ya kama da wannan, to waɗannan ma'aikatun suna da haƙƙi a kanka wanda dole ka cika wannan haƙƙi ne. Kar ka ɓata musu aiki, kar ka yaudare su, kar ka ci amanar su, kar ka yi musu algushu, kar ka rinka karɓar wani abu bayan abin da suke biyan ka. A nan mun karanta da ku Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hadayal ummali ghulul, kyauta wadda ma'aikata ke karɓa haramun ne. Annabi ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi, mai karɓan cin hanci Allah ya la'ance shi. To wannan ma haƙƙi ne da ya rataya a wuyanka, dole ka ainihin kula da shi, kuma haƙƙi ne na wajibi. Haƙƙi na 10 shine haƙƙun nafs, ranka yana da haƙƙi a kanka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga yake cewa wa inna li nafsika alayka haqqan, ranka yana da haƙƙi a kanka. Daga cikin haƙƙoƙin ranka, duk abin da zai cutar da hankalinka haramun ne ka sha shi. Shaye-shaye, ha, mai taɓa ƙwaƙwalwa ko mai sa mutum maye, haramun ne ka yi unhwani da shi. Haka duk abin da za ka ci ko za ka sha ko za ka yi unhwani da shi mai cutar da gangar jikinka, haramun ne ka yi aiki da shi. Shan taba yana cutar da lahiya, haramun ne ka sha ta. Saboda me? Wannan gangar jikin ba naka ba ne, halitta ce ta Allah, kuma Allah ya ɗora ma ka kula da jikinka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ka je ka jewa kanka cikin halaka. Da haka dole wajibi ne akan ka ka ci ka sha saboda ka rayu. Shi yasa ai ko cikin balaguro kake, ba abinci ba abin sha, yunwa za ta kashe ka. Domin tsare haƙƙin rai aka yadda ka ci ko da mushe ne. Da haka wa inna li nafsika alayka haqqan, dole za ka rinka kwana don jikinka ya huta, kar ka rinka azabtar da jikinka.
Shi yasa musulunci ba a yadda ba ka sai da wani abu ga jikinka. Wani yana neman jini, ka ce zo in saida ma jini, haramun ne. Ko in saida maka koda, haramun ne, saboda ba naka ba ne, kayan Allah ne. Da haka ranka yana da haƙƙi a kanka. Sannan haƙƙi na 11, haƙƙin musulmi akan musulmi. Duk wanda yake musulmi ne yana da haƙƙi a kanka. Musulmai suna da haƙƙi akan juna. Daga cikin haƙƙoƙin musulmi, in ya mutu a binne shi, a yi mai wanka, a yi mishi sallah. Daga cikin haƙƙoƙin musulmi, in ya zo ya huce gare ku, in ya yi muku sallama kuna da yawa, to dole mutum guda daga cikin ku ya karɓa alal aƙalla. Daga cikin haƙƙoƙin musulmi, ka taimake shi a lokacin da ya buƙaci taimako. Daga cikin haƙƙoƙin musulmi, in ya zo neman shawara a wurinka, kar ka ci amanar shi a shawara. Mutum da ya zo yana so ya fara kasuwanci, ko yana son ya yi aure, ko yana son ya fara wani aiki, ko yana so ya shiga wata mu'amala, ko yana so ya baiwa wani bashi, ko yana so ya sayi wani gida, ko ya sayi abun hawa, sai ya ce wani kai kasan harkan nan, ba ni shawara. To haramun ne ka ci amanar shi cikin wannan shawarar. Idan wanda zai ba bashin nan bai biyan bashi, ka ce kar ka bashi kuɗin ka, bai biyan bashi. In yarinya ce zai aure, ka ce wance fasika ce, in fasika ce kar ka aure ta. Ko kuwa wane da ya zo neman aure gidanku kar ku bashi saboda mutumin banza ne. Wannan in ya nemi shawarar ka, dole ka bashi shawara. Wannan ya daga cikin haƙoƙin musulmi akan musulmai. Haka in ba ya da lahiya, a je a duba shi. Wannan ma haƙƙi ne na musulmi da yake bin 'yan uwan shi musulmai. Haƙƙi na nawa kenan? 11. Haƙƙi na 12, haƙƙul jar, wanda ya rataye a wuyanka, haƙƙin maƙwabta. Maƙwabcinka yana da haƙƙi a kanka. Duk sallarka da azuminka da hajjinka da zakkarka da duka abin da za ka yi na alheri, in baka cika haƙƙin maƙwabcinka, wuta za ka yi. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana aka kama shi labarin wata mata, aka ce kwana dare take tana sallah, qiyamul layl, sannan kuma da rana azumi take, sai dai matsalar ta guda, tana cutar da makwabtanta. Yace hiya finnar, yar jahannama ce. Cutar da makwabci haramun ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga musulmi na ƙwarai bai cutar da musulmai da halshen shi ko da hannun shi. Kana da makwabci, in ka kwaso sharar gidanka sai ka watso bakin gidan shi, wannan cutarwa ne. Ka hana 'ya'yan shi zama lafiya, da ka ga ɗan shi abin nan kai mai koso, ko sa ko wanda haka suke bai bari 'ya'yan makwabtan shi. Ko kuma ka rinka yi makwabcin ka sata, wannan shi ma yana daga cikin mai ha'inci. Ko saka ido akan iyalin shi, in matar shi ta biyo ka kura mata ido, ka ce wannan ina ma dai a ce ni yadda ita. Wannan shiga haƙƙin makwabci ne. Har mutanen jahiliya suna mutunta matar makwabci. Wani yake cewa wa ghuddu tarfiya in badat li jarati, ya ce ina mayar da ido na ƙasa in dai makwabciya ta zo za ta huce. Wannan haramun ne, ka rinka cutar da makwabcinka. Ko ka saka rediyo ka buɗa, ko ƙur'ani ne ka saka ƙur'ani ka buɗa ka hana makwabcinka kwana, wannan haramun ne. Zunubi za ka samu ba lada ba. To ina ga wanda zai sa kiɗi, ko ka zo kana shan taba kana buso wa makwabtanka a kasuwa, ga shagon ga shago, ka buɗe rediyo ka hana kowa zaman lafiya, wannan cutar da makwabci ne. Annabi alaihi salatu wassalam sai da ya rantse so uku, ya ce ina rantsuwa da Allah har so uku, ya ce duk wanda makwabcinka bai samu aminci daga sharrin ka, ya ce baka da imani. Har so uku ya rantse. Kai saboda girman makwabci, annabi ya ce Jibril alaihi salatu wassalam ya ce yana taimin wasiya, kula da makwabcinka, anniya da makwabcinka. Ya ce sai da na tsammanin zai ce in makwabci ya mutu makwabci zai ci gadon shi, saboda girman makwabta. Amma ya ka duba yadda mu muke mu'amala da juna, babu kyaukyawar alaka tsakanin makwabta. Wani ma in ma bai cutar ba wai ya maka alheri ba, ya ma riƙe cutar shi kar ya cutar da kai, to ka zauna lahiya kenan. Amma za mu cutar da juna, makwabcinka zai kwana da yunwa, ba ruwanka, ba ya da lahiya ba ka duba shi, ba ruwanka da kowa. Mun koma rayuwar Yahudawa, sai wanda Allah ya tsare, kowa nafsi nafsi, ta kaina nake. Wanda wannan haƙƙi wajibi ne musulmi ya kula da shi. Wannan a taƙaice haƙƙoƙi guda 12 kenan wanda ya wajaba duk musulmi ya ainihin kula da su. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in.